Wata sabuwa yanzu yanzu shugaban 'yan ta'adda na ƙasar Nijar ya aiko ma shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani zazzafan saƙo, inda ya ce lallai kwanan nan za su kawo wani mummunan hari a ƙasar. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan ɗan ta'adda lalle ya daɗe yana barazana akan shugaban ƙasar Nijar da kuma talakawan Nijar, wanda tun a watannin baya, idan ba ku manta ba, 'yan ta'addan nan suka kai wani mummunan hari a ƙasar Mali, inda suka kashe jama'a da dama. A sanadiyar wannan hari suka kashe ministan tsaro. To tun daga wannan lokaci lalle suke barazana cewar lalle za su kawo hari ƙasar Nijar domin dai su zo su tada hankalin al'umma. To amma kuma Allah bai ba su dama ba, kuma kullum muna roƙon Allah kada ya ba su dama. Abin da zai baka haushi shine zaka ga kowace ƙasa sai ka samu irin wayannan 'yan ta'adda wanda ko da wani lokaci za su dinga zuwa suna yi ma mutane barazana, suna tada hankalin al'umma, wanda ma su kansu hankalinsu ba kwance yake ba. Domin dai kowa san cewar irin wayannan 'yan ta'adda kwata-kwata ba sa zama cikin gari, mafi yawanci lalle suna zama cikin daji ne, kuma wanda in ma barazana ne lalle su ne ya kamata a ce ana musu barazana, amma za ka ga da dama su ba a yi musu barazana ba, amma su ne za su fito su dinga yi ma mutane barazana. Wanda kuma tunda aka ce yanzu an yi juyin mulki a wayannan ƙasashe uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, wanda kuma an yi haka ne domin dama a yaƙi irin wayannan azzalumai 'yan ta'adda wanda suke kawo hare-hare. To amma kuma ƙarshe zaman lafiya yana so ya gagara a wayannan ƙasashe. Duk da dai a kwanakin baya Janar Ibro ya fitar da wata sabuwar sanarwa akan cewar duk ɗan iskan da aka kama yana ta'addanci irin na wannan ɗan ta'adda da ya turo wannan saƙo, ko kuma aka kama shi yana sata shanu, ko kuma wani abu dai mai kama da haka, to lallai talakawa su ɗauki mummunan mataki a kansa. Domin menene? Kar su bari su ce dole sai sun kai mai iko. Sai dai wannan sanarwa a lokacin nan da aka fitar da ita, lalle jama'a sun yi mamaki matuƙa, suna ganin cewa lalle bai kamata a ce a matsayin shi na shugaban sojoji ya fito ya irin wannan sanarwa ba. Lalle ya kamata a ce sun tashi tsaye ne kawai sun yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro, lalle sun daƙile irin wa'innan matsaloli. Sai dai kamar yadda Hausa suke cewa in dambu yawa bai jin mai, wannan maganar gaskiya ne, domin wannan 'yan ta'adda lalle wani lokaci ba za a yiwuwa a ce lalle jami'an tsaro ne kaɗai za su iya maganin su ba. Dole kamar yadda Hausa suke cewa sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe an tunkari wannan matsala gaba ɗaya, lalle an yaƙe ta. Tunda ko da lokaci shi sa kake gani jami'an tsaro sukan fito su gaya ma talakawa duk inda suka ga wani motsi wanda ba su gane mishi ba, to lalle su zo su yi ma jami'an tsaro bayani, su kuma suna da ikon su zo su kama su yi bincike domin su tabbatar da abin da ake zargi. Domin wani lokaci yin shiru shi ke kawo irin wannan 'yan ta'adda su zo su shiga cikin al'umma su zaje da su, a ƙarshe su zo su yi ɓarna. Tunda wani lokaci ana aiko su su zo su yi leƙen asiri, wanda kuma idan suka gama wannan leƙen asiri a ƙarshe su kira 'yan uwansu su gaya musu halin da ake ciki, wanda kuma daga baya sai ga sun kawo hari, lalle sun yi mummunan ɓarna. Domin ko a wancan lokaci da suka kai hari a ƙasar Mali, lalle ana zargi akwai wasu sojoji wanda lalle suka ma wannan 'yan ta'adda leƙen asiri. Dalilin da yasa kenan kaga sun kawo wannan hari, inda kuma suka yi mummunan ɓanna wanda lalle sun tada hankalin jama'a matuƙa, wanda kuma wannan ɓanna da aka yi lalle ba ta ma jama'a daɗi ba, domin an kashe jama'a da dama. Duk da dai su kansu 'yan bindigar da suka kawo hari a wannan lokaci lalle su kansu ba su sha ba, domin an kama su da dama, sannan kuma an kashe wasu da dama. To amma duk da irin wannan aika-aika da aka yi musu, maimakon 'yan ta'addan nan lalle a ce sun ba da haɗin kai sun yarda a zauna lafiya, amma kuma har yanzu su suna ganin cewa lalle za su iya yin wani abu. Har yanzu suna zuwa suna aiko irin wannan saƙonni marasa daɗi domin kawai su tada hankalin 'yan ƙasa, wanda su kansu 'yan ta'addan nan sun san cewa lalle duk wanda Allah ya riga ya bashi mulki kai baka isa ka ja da shi ba, wanda kuma idan ka ja da shi lalle sai dai ka wahala. Domin duk wannan barazanar da 'yan ta'adda suke, kowa san cewa barazanar banza ce kuma ba za ta taɓa tasiri ba. In kuma sun ga cewa za su iya kawo harin, lalle ga su ga ƙasashen nan guda uku su kawo harin su gani. Domin kowane ƙasar tamu Najeriya, inda 'yan ta'addan nan mafi yawanci kake ganin suna kawo hari, suna kawo mutane suna kashewa, za ka ga mafi yawanci dai akan talakawa ne su ma suke kawo wannan har-hare. Amma jami'an tsaro mafi yawanci ba a cika tunkara su kai tsaye lalle a ce za a harbe su ba. Tunda na tabbatar yanzu wannan 'yan ta'addan inda ce yanzu za su fito fili a yadda suke wannan iskanci su ce lalle ga inda suke, lalle ni na tabbatar ko da talakawan gari ne kawai sai isa su je su faɗa musu su kashe su, ba wai ma ana maganan jami'an tsaro ba. To amma za ga ko da lokaci ko da za su kawo hari lalle suna mamaya ne, sai sun bari hankalin mutane ya koma wani guri daban, su kuma a lokacin za su kawo hari lalle su zo su kama jama'a su kashe su haka kawai ba su ji ba su gani ba. Abin da suke kenan ko da lokaci.
Kuma za ga wani lokaci ko da jami'an tsaro ne su ma za a kai musu hari, to wani lokaci sai an tabbatar cewa ba su da yawa a wannan guri lalle ake kai musu hari, tunda duk tsagerancin wani 'yan ta'adda ba za ka taɓa ganin lalle sun kai hari kai tsaye ba inda suka san cewar barikin soja ne, inda suka san cewa lalle sojoji suna da yawa a wannan guri kuma suna da makamai. Mafi yawanci za ga ko da jami'an sojoji ne za su kai hari ko 'yan sanda, sai inda aka tabbatar cewa lalle 'yan kaɗan ne a wannan guri. To a wannan lokaci za ka ga sun je sun mame su, sun kama sun kashe su. Abin da suke kenan ko da lokaci duk iskancin su. Kuma za ga idan jami'an tsaro su ma sun shiga daji inda suke, maimakon tunda ai an yarda cewa daji gidansu ne, su dinga tsaya ana karawa tare da jami'an tsaro, amma za ga lalle da sun ji motsin jami'an tsaro za ga sun gudu. Kuma ko da sun yi garkuwa da mutane, haka za ga sun bar mutanen nan a daure, wanda kuma a ƙarshe za ga jami'an tsaro sun ceto wa'annan mutanen sun dawo da su gidaje. Kuma ko da wani lokaci yanzu kamar yadda nake ga muku shine wannan 'yan ta'addan lalle tsoron su ya riga ya yawa, tunda kamar yadda ko da wani lokaci ake fitowa ana zagin su, kaga inda sun isa ana kiransu cewa lalle su faɗa inda suke, ko kuma lalle su su faɗi wani guri na musamman su ce jami'an tsaro su same su a gurin in sun isa. To amma kwata kwata ba za su yi haka ba, wanda kuma za ga wani lokaci ma ko da jami'an tsaro sun yi bincike sun gano inda 'yan ta'addan nan suke, da zaran sun ji labarin cewa jami'an tsaro za su kai hari a wannan guri, za ga sun gudu sun bar wannan guri. Amma kuma haka wani lokaci a kafafen sada zumunta, kamar yadda wannan ɗan ta'adda ya zo ya yi, za ga haka za su fito su dinga barazana cewar lallai fa za su kawo hari, za su kawo hari, wanda kuma a ƙarshe sai ga wani lokacin ma ba za su iya kawo harin ba, tunda wani lokaci kuma suna iya ba faɗin cewar za su kawo harin su kawo, amma kuma wani lokaci ga lokacin da suka ce za su kawo harin nan sukan canza, saboda sun san cewa lalle in dai sun yarda cewar lokacin da suka faɗa za su kawo harin a lokacin za su kawo, to lalle jami'an tsaro za su iya zuwa wannan guri kuma su tsaya su jira su in sun isa su zo. To amma mafi yawanci in suka ce yau za su kawo hari, a ƙarshe sai ga sai bayan sati 1 ko sati 2 an riga an manta ma da sun yi wannan magana, kuma daga ba sai ga sun kawo hari, lalle sun kawo mutane sun kashe haka kawai babu gaira babu dalili. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Bon, salamu alaikum, Nigerian, ina gaidan ku. Ɗaya bayan ɗaya. Amma ban da masoyan Cani. To, tun da Cani shi ya zamanto macucin ƙasar Nijar ne. Mutane ana dinga cewa wani waye waye wanga mutumin kai. Nigerian, bari in tuna muku wani abu guda. Mankin nan da ana fudda shi a Nijar. Yanda mu muna ƙone mankin nan, ai mun ga kuna gani. Ba muna cutar da ƙasa ba ne. Ya kamata ku gane wanga abun. Saboda mankin Cani ya maida abun gidan shi ne, abun dangin shi ne, abun su ne. Suka maida haka. Amma mun gaya mishi tun lokacin da ya fara kama mulkin nan. Mun gaya mishi mu gyara ƙasa, mu riƙe ƙasanmu, mu sa ƙasanmu ta ci gaba. Ya kiya. Yana ɗaure waɗansu kawai a banza, yana ta cutar. Mun ga kawai harkan shi bai yi ba kwata-kwata. Bai dace ba da al'umma. Mun gaya mishi ya ƙi. Saboda ya ƙi kin nan, muka bari muka tafi. Yanda ya ƙi kin nan, sai mun nuna shi, shi ba wani abu ba ne. Kuma yanda muna gaya muku kin nan, za mu hudda shi, za mu maida shi banzan shi ma wani kaman, za mu maida shi kaman ƙaramin kwari. Mankin nan na Nigerian duka ne wanga. Amma shi yanzu ya maida abun ma ya maida wani abu ne nasu ne, na dangin shi ne. Saboda haka Nigerian ya kamata ku gane, in bai bar ba wanga abun, ko za mu ƙone mankin nan. In kuma ya ƙiya, ya gudu ya bari. In bai ƙi ba, shi da mankin nan ɗaya za mu kama shi. Ko mu kama shi, mu bar man nan, ko mu bar shi mu ƙone mankin nan. Ina fata ku gane wanga abun da kyau. Duka a Nigerian kuna gani abun da yake. Mankin nan na ƙasa kawai sun maida abun ne na kansu ne. Ba sa gyara wa mutane komi. Miliyoyi nawa yake hudda yana ɗauka ya tafi ƙasashen waje, yana cewa zai sayo drone. Drone me ya amfani shi? Me yake yi wa al'ummar Nijar? Ba in ba don tsaron kanshi ba. Drone kin nan duka da yake faɗi, don tsaron kanshi ne yake kawo su. Inda miliyoyin nan da zai hudda ya je ya sayo drone kin nan, inda ya ba mutane, abubuwa nawa za su gyara? Inda zai ce zai gyara ƙasarmu, abubuwa nawa zai gyara? Da kwalta, da wuta. Yanzu har waɗansu ba su da kwalta, ba su da wuta, ba su da har essence ma ba su da. A Agadez, abubuwa nawa babu yanzu a yanzu? Babu wuta, babu mai, wanga essence. Kwalta ma ba su da. Kuma ku ce Cani wani mutum mai kirki ne, wani waye waye. Wanga mutumin macuci ne. In ba ku tuna ba wani abu, buka gani mai ma ya maida na kansu ne, na abunsu ne. Kun taɓa gani an ɗaura wani shugaban ƙasa wanda ya yi haka? Shi kawai drone kin nan da yake cewa zai je ya kawo su don ya zai da kanshi ne. Don ya ci kudade.
In ya zama to ya kai wani lokaci ya gudu kawai, ya bar ku, ya ɗauko dangin shi ya gudu. Shi da waɗanga Tumba da Mudi duka su ne waɗanda suna cin yanzu, wanda suna cin mankin nan.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.